Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na huɗu na karatun Arba'una Hadisi na littafin nan na Arba'una Hadisi, darasi na huɗu. Ranar Lahadi da ta wuce mun tsaya akan hadisi na uku. Yau bi izinin Allah za mu tashi hadisi na huɗu insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadisu rabi'i, hadisi na huɗu. An Abi Abdurrahman, an karɓo daga Baba Abdurrahman, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, Haddasna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ba mu labari, wa huwa sadiqul masduq, shi mai gaskiya ne abin gazgatawa. Inna ahadakum, haƙiƙa ɗayanku, yajma'u khalquhu fi batni ummihi, ana haɗa halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, kwana 40, nutfatan, yana maniyi, summa yakunu alaqatan, sannan ya koma gudan jini, mithla zalik, kamar haka, summa yakunu mudghatan, sannan ya koma gudar tsoka, mithla zalik, sannan kamar haka, summa yursalu ilaihi mala'ika, summa yursalu ilaihi malaku, sannan a turo masa da mala'ika, fayanfukhu fihi ruha, sai ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalmat, sai ya umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqi, da rubuta ajalinsa, bi katbi rizqi, da rubuta arzikinsa, wa ajilihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyyin aw sa'idun, kuma ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Fa wallahi alladhi la ilaha illa ghairu, na rantsa da wanda babu abin bautawa da cancanta kamar shi, inna ahadakum, haƙiƙa ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli jannata, da zai yi aiki irin aikin 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance tsakanin shi da tsakaninta taku ɗaya ne. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya rigaya a gare shi. Ma'ana, inda a ce mutum tun da ya taso daga rayuwarsa aiki alkhairi ne yake ta yi, yana ta yin aiki alkhairi. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya rigaya a gare shi. Fa ya'malu bi amali ahli nar, sai shi aiki irin aiki na 'yan wuta, fa yadkhula, zai shige ta. Duk lokacin da kai kana yin aiki alkhairi, in ka yarda ƙarshen ka ka aikata aikin 'yan wuta, to za ka shiga wuta. Wa inna ahadakum, haƙiƙa ɗayanku, la ya'malu bi amali ahlin nar, da zai yi aiki irin aikin na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un, har sai ya kasance tsakanin shi da tsakaninta taku ɗaya ne. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya rigaya a gare shi. Fa ya'malu bi amali ahli jannata, sai shi aiki irin aikin 'yan aljanna, fa yadkhula, sai ya shige ta. Ma'ana, can an ce mutum idan ya ƙara rayuwarsa yana yin aikin alkhairi, ƙarshe ne ya zo yana aikata aikin 'yan wuta, to zai shiga wuta, duk aikin alkhairin da ya zube. Nan kuma ƙasa an ka ce in mutum ya aiki irin aiki na 'yan abin gana 'yan wuta, har sai ya kasance tsakanin shi da wuta taku ɗaya ne shiga cikin wuta, sai kuma ya aiki irin aikin 'yan aljanna, to zai shige ta. Duk zunubin da ya baya an gafarta masa, zai shiga aljanna, fa yadkhulaha, zai shige ta. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wannan hadisi na huɗu ne, insha Allah za ku iya muna tambayoyi idan da akwai abun da baku gane ba a cikinsa, insha Allah. Assalamu alaikum.